Jam'iyyun siyasar adawa a Najeriya sun yi Allah wadai da matakin da Majalisar Dattawa ta ɗauka na dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon watanni 3 bayan da ya yi kalamai da ke nuna cewa an cusa wasu kuɗi kusan naira triliyan 4 waɗanda ba a san inda aka nufa da su ba a kasafin kuɗin shekarar 2024 da Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa majalisar. Jam'iyyun hamayyar suna ganin kamata ya yi a fara gudanar da bincike kan batun cushen kuɗin don a tabbatar da gaskiya ko kuma akasin haka kafin a ɗauki matakin dakatar da ɗan majalisar. Matakin dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon watanni 3 da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka na ci gaba da shan suka, har ma bakin wasu 'yan jam'iyyar hamayya na ƙasar ya zo ɗaya wurin yin tir da lamarin. Jam'iyyar sanatan ta PDP ta bayyana matakin a matsayin wani yunƙuri na hana gudanar da bincike da yin 'yar birin-birin da kuma yi wa 'yan Najeriya ɓoye-ɓoye kan wannan batu. Jam'iyyar ta ce tana goyon bayan sanata game da matakin da ya ɗauka na yayata badakalar wanda yake zargi, a cewar Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar. A nata ɓangaren, jam'iyyar PRP na ganin akwai lauje cikin naɗi game da matakin dakatar da ɗan majalisar dattawan. Abdullahi Ahmad Wakil, wani tsohon ɗan takarar kujerar sanata na jam'iyyar a jihar Kaduna, ya ce maimakon majalisar ta kafa kwamitin bincike domin gano gaskiyar lamarin, sai kawai aka dakatar da shi na watanni 3. Saboda haka su a matsayinsu na jam'iyyar adawa ba su yadda da haka ba, kuma suna kira ga dukkanin hukumomin bincike da su gudanar da bincike kan lamarin. Ita ma jam'iyyar LP wato Labour ta nuna damuwarta kan matakin, inda kakakinta Dr. Yunusa Salisu Tanko ya ce suna tare da bayanin da Sanata Ningi ya yi, kuma suna kira da a yi bincike kan batun. Lamarin dai na ci gaba da bankaɗo bayanai daban-daban tare da jan hankalin 'yan Najeriya da kuma haddasa cece kuce.